Kamar da kuke gani, mu gashi nan har sun turo mana, gashi nan cikin ƙanƙanin lokaci, baya wuce sakan 5 ko 6 za ka ga sun turo maka, gashi nan receiving gashi. Assalamu alaikum wa rahmatullah, yan uwa abokai, barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyo zan nuna yadda aka withdraw ɗin kuɗin da ka tara a wannan pre-mining ɗin da na kawo muku. So domin ganin hakan zai kasance kai idan baka yi mana subscribing ba a wannan channel, ka taimaka da alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all, sannan ka like na wannan bidiyo inda da maka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Shiga izuwa cikin bidiyon. Da farko dai zaka yi cikin mining ɗin naka kamar haka. Da ran kai cikin pre-mining ɗin naka kamar haka, zaka zo ka danna wannan alamar dalar. Zaka zo ka danna wannan alamar dalar kamar da gani a nan ƙasa. Zaka zo ka danna ta kamar haka. Bayan ka danna ta, ka danna kamar haka, idan ka danna aka ce exchange. Bayan ka yi mining ɗin ka tara, ka danna aka ce exchange, zaka bar shi a USDT a nan. Zaka zaɓi USDT kamar da gani, zaka zaɓi USDT. Bayan ka zaɓi USDT, sai ka zo ka danna wannan alamar ta max. Zaka danna wannan alamar ta max kamar da gani. Bayan ka danna alamar max, zaka ga point ɗin da ka tara ya fito maka. Wannan shine point ɗin da zan iya extending nashi ya koma dala kamar da gani. Kawai sai ka danna confirm. So dan ka danna confirm, zaka ga ya koma dala successful, gashi nan ya koma dala kamar da gani na withdraw da. So za mu sai mu zo mu danna, mu dan yi back haka, sai mu zo mu danna wannan alamar ta send. Sai mu zo mu danna alamar ta send a domin muna so mu cire shi mu tura a wallet ɗin mu. Sai mu danna alamar send. Kamar da gani, danna alamar send, sai na danna alamar USDT ɗin kamar da gani, sai ka danna alamar ta USDT. So za su buƙaci ka kwafo wallet address naka, sai ka zo ka shiga exchanger naka, in ma Binance, in ma kuma abin nan, ba mu amfani da Bybit. So zan shiga cikin Bybit ɗina kamar haka. So dan kai cikin Bybit ɗinka kamar haka, zaka jira ya buɗe maka. Da ya buɗe maka, zaka ga ƙasa ne inda aka ce asset ɗin nan, zaka zo ka shige shi kamar haka. Da an ka shiga asset, zaka jira shi ma ya buɗe maka. So dan ya buɗe maka, zaka zo ka danna inda aka ce deposit ɗin nan. Zaka danna aka ce deposit ɗin nan, sai ka danna akan deposit. Dan ka danna akan deposit, zaka shiga na ƙarshen inda aka ce deposit crypto, sai ka danna akan shi. Sai ka zo ka zaɓi USDT kamar da gani. So bayan ka zaɓi USDT, sai ka zo ka zaɓi USDT BEP20 ɗin nan, ga nan BSC BEP20 ɗin nan, shi zaka zaɓa kamar da gani, gashi nan. Ba TRC ba, BSC BEP20 kamar da gani, sai ka danna shi kamar haka. Dan kanna akan BSC BEP20 kamar da gani, zaka jira ya buɗe maka wallet address ɗin. Okay, so zai buɗe maka wannan wallet address ɗin kamar da gani. Sai ka zo ka copy na wannan wallet address ɗin, sai ka zo ka yi minimizing, ka koma cikin wannan, sai ka pasting ɗin shi a nan. Yawwa, ga nan na pasting ɗin shi nan kuma sai ka rubuta amount. Misali zan sa max gaba ɗaya nake so, ga nan ya kai 2 dala 2 da wani abu, amma ko nawa zaka tura fa suna charging, suna ɗaukan dala 1. Kamar da gani, mu za su tura mana dala 1 da wani abu, gashi nan. Kawai sai ka danna akan send. Dan kana send, sai ka danna, sai ka sa pin code naka wani kake amfani da shi, sai ka sa pin ɗinka kamar haka. Da an ka sa pin code ɗinka, sai ka danna confirm. So dan ka sa confirm, za ka ga wannan sun tura maka successful, sai ka jira ɗan wani lokaci a domin su shigo maka kai tsaye. Bara mu jira mu gani. Kamar da kuke gani, mu ga har sun turo mana, gashi cikin ƙanƙanin lokaci, baya wuce sakan 5 ko 6 za ka ga sun turo maka, gashi nan receiving, gashi na karɓi dala 1 da wani abu kamar da kuke gani. Ok, bayan receipt ɗin ya buɗe, kamar da gani, gashi nan yana pending a yanzu haka, amma sun turo mana shi, gashi nan dala 1 da wani abu, gashi nan. Shine haka zaka baka cire kuɗin ka, ka samu kuɗaɗe da wannan application. Sannan kuma zaka iya ko nawa ka tara a wannan pre-mining. Kada ka manta, idan ba ka kalli wancan bidiyon ba, zaka iya danna link ɗin da ke description, akwai link ɗin wancan bidiyon, ko kuma ka bari ya ƙare. So za ka ga hoton wancan bidiyon ne da ake komai da komai akan wannan application ɗin ya bayyana, sai ka je ka yi register da komai da komai. Muna godiya da kasance da kai da mu.